Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, suna Abubakar Adam Funtuwa, kuma muna nan tare da Dogo Mai Takwasara a ci gaba da shirye-shiryen tarbar jihar Katsina a wannan gida, a yayin da za a fafata da iyalan Amin Dan Auta jihar Katsina, wanda a wancan lokaci mun yi batun, wato mun ba da sanarwa wa Katsinawa da shirya inda ne gaba wajen tare Mai Takwasara. Yanzu kuma gashi mun ƙara dawowa, kuma muna ba su ma Katsinawa yanzu sanarwa cewa 'yan jihar Nasarawa su shirya, Katsinawa na jiya ya tare da Aliyu Muhammad. A Aliyu Muhammad, gare ka.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda Abubakar Adam Funtuwa ya faɗa, muna nan muna shirin tarbar jihar Katsina, inda a wasu satattaki da suka gabata muka kai wa jihar Katsina yaƙi, inda jihar Katsina suka yi mana 1-0, muka dawo jihar Nasarawa da kisa ɗaya babu ko ɗaya, inda jihar Katsina ta lashe wannan kofi wanda aka sa. To yanzu ga jihar Katsina za ta dawo da biki a nan jihar Nasarawa, inda za a zo fafata wannan yaƙi na hannu tsakanin jihar Katsina da jihar Nasarawa. Abubakar Adam Funtuwa, kafin wannan fafatawa da za a tsakanin jihar Katsina da jihar Nasarawa, ka san akwai gagarumin biki na wanda za a yi a jihar Nasarawa wannan, wato Ajo na.
Za a yi Na'am.
A wannan rana za a yi shi duk ranar Taladi wanda za a yi fafata tsakanin jihar Katsina da jihar Nasarawa. To ga mu da Mai Takwasara, Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga. Kuma a wannan shiri na tarbar jihar Katsina da wanda za a fafata tsakanin ta jihar Nasarawa. Abubakar, na san ko ga kallon Dogo Mai Takwasara, ka san mun je wancan jihar Ka san mun je jihar Katsina, jihar Katsina Da yaƙi.
A ni kan ne kallo a yanzu wanda wani Ban ji daɗi ba.
To yanzu ga Dogo Mai Takwasara, har da shi aka je wancan jihar Da yaƙi bai na san bai ji daɗi ba.
Bai ji daɗi ba. Eh, ji daɗi ba.
To ba mu san wannan karin ko za su zo su ƙara ɗauke kofin ne, ko kuma dai wansan dai ka san Shakwara zai tare shi a ƙofar shiga jihar Katsina.
Eh, shi kuma za ci zai tsaya wani kwamtin Nasarawa ina ga yana wani kwamtin Ko kai haƙuri ka yi an zo fili.
Takwasara zai tsare jihar Katsina mu ma gaba ɗaya.
A kai, ina ni ai ba walkuntu Nasarawa ba. Ni to a tun a zuba nake tare shi. Ni ba na ma bari ya karu.
A zuba za ka tare
Bai ma fitowa tun ɓangaren daidai zan riƙe shi. Ba ma baya ma fitowa.
Ba sai an zo nan ba.
Ai ba ma sai an zo nan ba.
Mai Takwasara, Bari ka ji.
Ba sai an zo walkuntu Nasarawa ba. Ta.
Wancan wasan kowa ya sani, ka san kafin a tafi na cika maka baki ko? Kuma na yi nasara akan ka. Ina tuna ka tsince nasara, an yi nasara akan ka.
Bayan nasara kuma da lokaci, Allah ya kawo kaddara. Yaron mu ɗaya wanda ke wasa ya samu matsala, ya faɗi a mashin.
Eh, sai ko
Kaga rashin wasan shi yasa aka cire mu.
To yanzu gashi, wani tanadi kai wa wannan wasa, ganin cewa akwai yan wasa, matasan wasa a nan gidan? Ban san Aliyu za a ce kai, amma duk da Aliyu daga ɓangaren arewa, dole Nasara zai bugawa. Ban san ko Katsina zai bugawa ko Nasara zai
A ni ka san Nasara zan buga ai.
To ya buga maka Tsina akan me? Sai ku taru ku biyu ku, ai ba za mu yadda ba. Aiki yadda kan san mun je da shi, ya je akan Nasarawa, ya je Katsina, to a nan ma kuma akan Nasarawa zai zauna. Ai kai yanzu kawai abin da nake cewa ɗaya kawai, ka kokarta ka kira ɗan damben ka Katsinawa, kai Abubakar Funtuwa, su kama jikinsu kuma ka kama jikinka.
Dogona nan.
Dama ka ce wai kai tsaya musu za ka yi, nake to da ma zama kai da yafi amfani, saboda wannan karon fa to akwai matsala gaskiya.
Ba ka shirya yanzu?
Yadda kuka san kun yi abin da kuke yi a cikin ƙasashen ku, kun bari mu ɗauko kofin nan. To mu ma da dan Ubangiji mu ma haka za mu dage, za mu iya gwargwado kuma za mu Za mu yi iya namu gwargwado, kuma za mu sa iyayen mu su taya mu da addu'a akan mu ma mu ci nasara, mu bar kohi a nan.
A fitar da jihar Nasarawa kunya.
Yadda muna ganin naku muka bashi, kuma kuna ganin namu za ku bashi.
To ba ni za ga wannan magana ba. Aminu Dan Auta, ina zuwa. Aminu Dan Auta, Aminu Nassana shine za ka ga mu wannan saƙon, ba Abubakar Adam Funtuwa, saboda ni
To kai yanzu kai tsaya ka ji. Kai yanzu masa Aminu, ka ji Abubakar Wanto abin da yake faɗa, ya ce wai kai ne ka tura shi ya yi wannan magana wannan lokacin.
A can
To ai yanzu dai kai na ce kai ce min kai ba kai ba ne.
Eh, to ai shi yan wasa na wajen shi to wani da su.
Eh, to amma kuma ai kuma kai gaya mu.
Ni wakilin shi, ni na ina tare mai nan ne.
Okay. Can yanzu kuma ai da ka ji na kawo sunan cewa kai kuma ai a can.
Eh, ina so ka ƙara ga mai dan rashin ɓarci ma ya shirya musu can.
Okay, to kai masa Aminu ka kama jiki.
Yawwa, da yan wasan nan.
Saboda shi na ga Abubakar Wanto ya ɗan fara rocewa.
Karaya.
Ba je ko ina ba, ya ɗan fara rocewa, ya fara karya.
Ka san wannan yaƙin.
Kana jigo kai masa Aminu, to ka san wa'anda za ka kawo, don in ka kawo wa'anda jinin su ba sa tafiya fa akwai matsala.
Da wasan da ka sa yi.
Eh, gaskiya.
Ka san wannan yaƙin, Abubakar, yaƙi ne zamu iya cewa gaban barewa. Gaban barewa ba ga Aminu ba. Na kwata yanci ne.
Eh, mutum an
Ka san a wancan da aka je, gwamnan jihar Nasarawa ransa ya ɓaci.
Eh, ba.
Saboda ba da musu da kofi ba. To yanzu idan aka ƙara dawowa nan, sai Katsina ta ƙara ɗauke kofin nan. To ka san kuma akwai matsala ai. To don haka shi ɓanɓarewa yanzu ba wai a'a, ba wai tare gida zai ba, a'a. Yanzu kawai kwata yanci zai yi. Ko su ko Katsina ne ko su.
Doguwa, irin waɗannan wasannin Ana magana kullum irin wannan wasannin saboda sada zumunci ne ake yin shi, kamar wasan ƙwallo ne. Kana ganin irin wannan wasan yana ƙara danƙon zumunci tsakanin 'yan damben ɓangarori da daban, ko kuma a'a, za a iya cewa kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu?
Kai, wai me sunan gwamnatin nan namu Nasarawa? AA Sule ko?
Eh, sunan gwamna.
Yadda ya san inda yana kallon wannan damben da muka je Katsina, ya ga wannan damben, ya ga dai ba mu ci nasara ba. Da yardan Ubangiji wannan lokaci, to ni fa, to abun na Allah ne, sai dai ga 'yan uwana waɗanda muke tare da su, amma ni fa wannan karon ni dai ni in dai wasa tana sa a ce an wuce, to da yardan Ubangiji wannan karon sai mun bar kohin nan a nan garin, sai kun bar shi Katsinawa, saboda ni gaskiya wannan karon ina ganin zan yi damben da yake tun ina ɗan shekara 7 a cikin dambe lokacin nan, kuma iska na tafiya haka zan dawo a ranar da za a yi ranar Lahadi. Ai duk wani abun da ya wuce wanda na bari a baya zan dawo da shi ne in haɗa shi kawai in ajiye ranar Lahadi kawai, duk abun da za a yi ta a yi ta.
Wato duk wata tuba da aka aje ta
Duk abun da na aje can baya a wannan karon Kuma ba akan kowa ba, akan Abubakar Huntuwa ya yi mun cika baki da masa Aminu dan auta na Katsina.
Za ka dawo da shi. Kuma ci- Kuma mun yi nasara.
Kun yi nasara. Kuma muna gani muna ji, kuma mun bar kofi a Katsina.
Kuma za mu ƙara nasara.
To shi yasa wannan karon nake in Allah ya yarda. To kaga dai shekaran jiya Amin Ayu na son in wuce, na yi nisa. Kuma Sai kuma dai
Sai ka ji labarin nan. Ka ji wannan labarin.
Har ya je ma dallama.
Har ma na je duk fa Zan shiga motar Kwantagora in hurce gida a jiyan.
Duk.
Kuma dai ga kiran Ali dan jarida da shi da ɓanɓarewa, kaji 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 ga abin da ke tafiya.
Sai ka ji
Nace oh, ai kaina ya rufe ma na manta, amma da yardan Ubangiji zan dawo, mu ma za mu ɗau fansa, saboda ba don komai ba don Abubakar Huntuwa ya yi mun cika baki kuma ta kai mai. To kuma wannan karo ina so a yi shi gaban sa, yadda Ali dan jarida ya je can yana ganin kofin ya bar ma Abubakar Huntuwa, shi ma ya zo nan
Eh, ina
Nasarawa.
Yana ji yana gani zai bar ma Ali dan jarida wannan kofi, shi ma yayi abun da ya ga dama, ya sha sha'aninsa, ya kai ma Nasarawa Sule.
Dogo, ka san me nake gani? Wato Wallahi wannan nuna cewa dogo wannan kisan ya tsaya tun har mutum ya tafiya ya ƙardawa, to dole fa dogo ya tsaya da gaske za a yi wannan abu.
Ai na ga ba na ce duk abun da na bari baya fa, to wannan Lahadin fa za a yi shi, kuma yan kallo ku buɗe idanu ku saurari maganar da zan yi. Wannan Lahadin duk abun da na bari can baya To zan tattaro shi in ɗora shi a yanzu nan kamin Lahadi.
Ina da captain. Ina zuwa.
Duk abun da za a yi, ko da waye, ko da baran waye, ko da dama, ko da hagu, ko da yaro, ko da babba, ko da gajere, ko da dogo ne, ko ma waye, ko da mai gemu ne, ko da mara gemu ne, ranar Lahadi muna son kofin nan mu kai mai Esule Nasarawa kenan ko?
Wanke mai Mai zuciya.
Da yardan Ubangiji za mu wanke mai zuciya, shi ma ya ji abun da na Katsinawan suka ji, su ma sun ji daɗi ranar da muka je ba mu dawo da shi ba, shi ma zai ji daɗi, su ma su koma da bakin ciki da mu ma muka dawo da bakin ciki ba mu samu kofin ba.
Ka san Abubakar, akwai wani abu ma da Katsina suka yi wa Nasarawa. Suka kira wani mai kiɗa. Wai mai kiɗan yana cewa wai ɓamɓarewa nan za ka bar kofi a ɗan jarida.
Sosai sosai, to mu ma za a rama mu in Allah ya yarda nan gurin. Don haka Abubakar Huntuwa, ka kama jiki.
Ni ai yanzu jiki ya yi sanyi.
Katsinawa ku ne Katsinawa yanzu dai kusan irin yan damben da za ku ɗauko wayanda suke jinin jikinsu na tafiya.
Wallahi suna nan. Ni ka san nake ni ka san abin da zaka shawara ni.
Mu fa yanzu sai mun zaɓa saboda sai mun darje, sai mun duba wayanda
Ina cikin dambe To ana darji, bari baka, bari ga ma yan, bari ga wa yan kallo su ji, bari ga yan kallo ka ji. Ni ina zan za mu ci zan ce Katsina nake ganin ƙwarin gwiwa Katsina a nan tukunna. Muna da Bahago a da kansila a gurin waɗanda muka ɗauko shi. Muna da 'yar mage a kudu muka ɗauko shi. Muna da Bahagon Jamilin Bangi a arewa muka ɗauko shi. Ina gama yan sama sama ne tukunna.
Uku kenan.
Yau waɗannan ina gama yan sama sama ne waɗanda cewa duk wanda ya gasa hankalin su, yawa hankalin su na tashi. Wanda na san ko dogo a lissafi shi kashi dogo yana alfahari in akwai yaƙin dogo shi ke tuwa su to. To tun da yanzu aka tsaya suke, dole ka haƙura cewa ka gane cewa da wannan kawai mataki ne na san akwai ku anan, akwai su yaranka, amma dai ni abin da ke so gane waɗannan kawai zai sa Katsinawa su kwantar da hankalinsu.
Eh, gaskiya ne, saboda abin da ke sawa Katsina hankalinsu ba zai tashi ba, daga cikin wayannan da ka ƙirga, ba hago alkansila na gurin ma da dan mage, sai waye?
Da kudu, da kudu sai ba
Sai Bahagon Jamilun Bangi. To ai wayannan gaba ɗaya yara na ne, to kaga babu sa'a na daga cikin su.
Ba su
Kuma ba lalle ba ne dan ta mu da shi.
To
Amma yanzu ina gaya ma ko kai kanka ma da kake yi wannan tambaya, yanzu aka ce ma dan damben ka ta haɗo ka da Mai Takwasara, kai ka san sai dai an tashi. Baka tunani akan ka a ce ma yau za a bugi Mai Takwasara, sai dai abin da fili yayi, abin da Allah ya
Allah kira sa kwara ka ga wannan magana, saboda wancan lokacin ya kasan shine dama ya cire tare.
Ai shi wannan sakwaran shi dama cika baki ne da Allah, shi dama sai ya bari jiki ya do zafi sai kaga ya roƙe. Daga kaji ya ce ma hannun shi na ciwo, ko kaji ya ce ma abokin dambe ba ka tsayawa menene menene, shi da ya ji an ce ma jiki ya dan fara ɗaukar zafi, gumi ya dan fara fita a jikin dan dambe, kawai sai kaga ya tsallaka ya koma can cikin yan kallo, ko ba kira shi ba yayi nan yayi can, ana neman sakwara ya dawo, abokin dambe yana cikin ili yana nan, Da ka matsa mai ma sai ya ce to shi hannun shi ya taye ma ya kwance.
To ai ya ga kila ka da mugun nufi, ya mutum ya ansan kuɗaɗe.
To mugun nufi, kai ka riga ka sarƙar, ka ce ka sayar, an siya. To ka yan kallo dubu suna kallon ka, to ka tsaya ka biya mu yan kallo haƙƙin su da masoyanka da waɗanda ba sa yinka. To kuma ko mutum baya yinka, dole sai ya kalli damben ka. Ko ba haka ba ne?
Akwai tambayar da kai masa Abubakar ya baka amsa ba.
Yawa, saboda ga lokaci ya taho.
Wannan wasa da ake fafata tsakanin jiha da jiha.
Kuma ka kwada in dai kana ciki, ka kama jikinka. Ka kama jiki, wallahi nan karo in ka zo ko ka ci hannunka ya tashi ko da hagu, sai dai ka koma hagu in ce ma wa. Eh, ai ba magana wai hannunka ya tashi, in dai karon nan ta haɗo mu da
In kawo ba sa iya sa kafa ma ya kayar.
Ai ko hagu da dama zaka daddaurewa gaba ɗaya wannan karon kan sai ka gane baka da wayo in dai kana kusa kuma ka ji ne, in kuma kana In kuma baka, in kuma kana jin tsoro kar ka zo, in kuma ka san kana ciki
Sakwara ka ba mu kunya.
An ma ya shigo
to ka ba mu fara da muka cewa hannunka ya tashi, yana tashi hagu zaka koma. Wannan rubuce yake. In kuma kai
To hagun ina zo an hagun ta tashi ba.
In hagun ta tashi ya hada da to ni Eh, to ni ma kan ma ya hada da kafan da hannun duka biyu ma ya dinka bugu, wallahi ni da hannu ɗaya ma zan yi mishi duka, hannu ɗaya, kafa ɗaya, kaga biyu yake amfani da su kenan ko?
Ya ya daura kafa.
Ni kuma yana da hannu ɗaya, duk abun da zai yi in dai ɓangaren dambe ne yake yin wannan abun, to bana damuwa. Amma dai wannan karon, amma zai gane bai da wayo, ai duk abun da yake ba
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, zan dawo, ina zuwa, zan dawo akan ka, amma ba wannan a wannan tattaunawa ba saboda lokaci. A mu je akan batun ajo da ake magana Aliyu, wanda shine asalin abin da nake so a mai magana akan shi. Ina so jama'a, bayan shi ya kira wannan taro, akwai ajan Aliyu Muhammad a wannan gida da za a fafata. Ban so mu tsawaita hirar saboda na san cewa Sakwara bakin shi ba zai shiru ba. Sakwara ya ce wani abu, Sakwara sai ya dawo da martani. Ka san da wannan ko? Musamman yanda aka ce mai an bashi dama ya daura hagu da dawo waɗannan, kamar zai rasal, kamar zai box.
Yau an zai da box.
Wai ya haɗa hannu dama.
Allah mun ta mai.
Eh, to Allah mun ce mai.
In ma kawai da hagun da damun zai daurewa a ranar ma duka ina yi da shi, duk ya daddaure su in dai wannan lokaci ne, wannan lokaci ranar Lahadi ni a shirye nake a kansa.
Ka shirya. Masu kallon mu, kada ku manta kuma kar ku bari a baku labarin wannan ajo na Aliyu Muhammad. Kuma kamar na faɗa muku a shirin da ya gabata a baya, lokaci ne da yayi wanda wato a jarumtar da ake nuna muku da cewa aka muku dukkan wasu bayanai za ku zo ku yi wa Aliyu kara. Muna nan a wannan gida insha Allah, dogo nan sauran duk inda za su zo, kuma za mu ci gaba da baku wato ƙarin bayani da ƙarin haske, wato update kenan akan zuwan nasu da kuma yanda kowane wasan ya shirya. Aliyu mai sallama.
Har daga hanya ma Taho wasu hanya za mu kawo muku taho wasu hanya da kuma duk abin da ke faruwa har zuwa ranar Ladi din za a fafata wasa.
Shine.
Kamar mun yadda muka gaya muku yan kallo, wannan karin fa Nasarawa za ta yi wasan kwatar yanci ne saboda an je an ci ta a jihar Katsina, kuma gwamnan su ya nuna lalle bai ji daɗi. To wannan karin idan suka bari a ƙara cin su da yaƙi, to ina kan sai da tattara ina sa ina sa fa.
A in Allah ya da ba za mu bari ba, mu za mu yi iya gwargwado, kuma ai shi Ubangiji shi ke yi, kuma za mu sa mutane su taya mu da addu'a. Kuma za mu roki Allah, za mu yi kuma iya gwargwado abin da Allah ya ba mu mu kanmu, saboda mu ma kanmu ba yawon banza muke yi ba.
Ni ma zan taka addu'a.
Saura muna yi, saura kuma an nuna muna hanyoyin da muka yi da kanmu, ko da abun mun ga abun ya dan zo da sauri, an ga sauran abubuwan ba za a yi su ba, to akwai wanda suke iya a kanun mu za mu yi amfani da shi.
To masu kallon mu, a madadin Dogo Mai da Kwasa, Aliyu Muhammad, sunana Abubakar Adam Funtuwa, sai mun kasance da ku a shiri na gaba. Bisalam.
Za mu ce kada ku bari a baku labari a wannan ladi a wannan gidan dambe Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya a yan Jifa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.